To abota kallon dambe, kamar yadda kuka sani, a damben da za a fafata ranar Ladi 21 ga watan 3 shekara 2021, wato damben sada zumunta wanda za a fafata a nan gidan damben Ali Zuma da ke DD Abuja, Najeriya. Damben yanzu za a fafata dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmada da Abdulrazak Ebola Doki na ɓangaren Kudu. Wannan dambe za a fafata shi ranar Ladi. Sai damben Ali Kanin Bello na ɓangaren Arewa da damben Dogon Kyallu na ɓangaren Gurmada, ma za a fafata wannan damben ranar Ladi. Sai damben Dan Alin Bata Isaka na ɓangaren Kudu da Shagon Audun Tunga na ɓangaren Gurmada, shi ma wannan dambe za a fafata shi duka ranar Ladi. Sai damben Manu Kanin Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmada da damben Coronavirus na ɓangaren Kudu. Wannan dambe shi ma za a fafata shi ranar Ladi 21 ga watan 3 shekara 2021 a gidan damben Ali Zuma da ke DD Abuja, Najeriya. Ganin muhimmancin wannan dambe ne yasa na tattauna da Ali Zuma domin ya gaya wa masu kallo yadda za a fafata wannan dambe. Muna tattauna da shi ya mun ƙarin haske kamar haka.
Malam Ali, ka san shi dambe shege ne. Kana dimin ga damben da za a yi sai bai yi ba, tunda duk 'yan damben za a haɗu gaba ɗaya, 'yan damben za a haɗu. Amma dai mu damben da muke son a yi muna duniya wanda take so, an taɓa dambe da Bahagon Mai Takwasara da Ebola nan gidan. Bahagon Mai Takwasara kashe Ebola. To ina so a sake maimaita damben nan nan gidan.
Wato in na fahimce ka, akwai damba kenan ranar Ladin nan tsakanin Ebola Doki da kuma Bahagon Mai Takwasara a nan gidanka?
A nan gidana ina so a maimaita damben nan. Sannan ina son a yi dambe da Ɗan Ali da Shagon Audun Tunga.
Shagon Audun Tunga. Wato in na fahimce ka kenan, a wannan rana duka akwai damban Ɗan Alin Ba Ta Isar Ka na ɓangaren are na ɓangaren Kudu da kuma Shagon Audun Tunga na ɓangaren Gurmada.
Eh, sannan ina son a yi damben nan da Manu Kanan Garkuwan Cindo da shi da Kulora Baros a nan gidana.
Manu Kanin Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmada da kuma Coronavirus na ɓangaren Kudu, shi ma duk a wannan rana, ranar Ladi 21 ga wannan wata da muke ciki, shekara 21, wato 21 ga wannan wata na uku shekara 2021, duk za a yi shi a wannan gida kenan.
Duk wannan gidan. Sannan Sojan Kyallu da shi da wani na gudan nan.
Eh, Alƙanin Bello.
Sojan Kyallu da shi da Ali Kanan Bello kwamfan, da yadda Allah su ma za su haɗu.
Wato in na fahimce ka kenan, akwai damban duk a wannan rana, akwai damban Alƙanin Bello da Sojan Kyallu wanda ake kira Sarkin Damba yanzu. Hakan. To Ali Zuma, misali wannan dambaye da ka hada a wannan gida naka ranar Ladi, kuma damba ne na sada zumunta wanda Mamman Bashar Ɗanliti mai gidan damban jihar Kano zai zo ya a buga da kai a wannan gida naka. Kana da ƙwarin gwiwa na nasara?
Da yadda Allah yana da ƙwarin gwiwa.
Wani ƙwarin gwiwa kake da shi, Ali Zuma?
To ai kai san kana taka Allah na tashi. Duk wanda kai zaton dambe yayi ba haka nan za a yi ba, sai ka ga ya faɗo ma wani wuri. Wannan dambe ne na sada zumunci wanda muna so yan wasan mu su samu, mu ma mu samu. Mu ba mu son abin da ya samu kowa. Kuma haka Allah mu mun yi ne don sada zumunci. Masu ganin kamar muna haɗa da Ɗan Liti su tabbatar da ba mu haɗa da Ɗan Liti. Ɗan Liti ɗan wasa ne gwanan ne. Ɗan Liti ya kai ɗan wasa, kowa ya sani. Ɗan Liti ya ma riƙe coach na Nijar shekara ta kai 10, shi ke taya da 'yan kokowa Nijar ko ina. Ni ko yau na kai shekara kusan 21 ina riƙe da coach Edo Bini. Ni ko ina masa coach. Ina tabbata ma Ali, abin da ni ci ma Bini duk Najeriya, duk Najeriya ya akwai jiha mai gwal shidda, in akwai jiha mai gwal shidda ta miƙe hannunta ta ce ƙarya ne kai, su sun ci gwal shidda duk Najeriya. Tun da an kawo da dambe festival, in akwai in state wanda ya ce ya ci gwal shidda na dambe, to a ƙaryata ni. Ni ɗaya adda gwal 16.
Wanda ka ci jihar Edo State.
wanda ci ma Edo. Ni ci silba takwas, ni ci bronze bakwai a cikin Edo. Don haka ni ma a nau aiki dole a sare mini.
Wato a gogewarka a dambe, Ali Zuma, yanda kai tsohon dan dambe ne kuma ka goge a wannan harka ta dambe kuma ka san dambe.
Wato kana ganin kenan a wannan rana, wannan dambaye da za a yi, akwai ka shirya yadda za ka burge 'yan kallon ka na nan daidai da Abuja gaba ɗaya?
A na shirya yadda zan birge 'yan kallo, don waɗanga 'yan dambe ai in son ka buga dambe nan gidan, ai na gama birge 'yan kallo.
Misali damban Bahagon Mai Takwasara da Ebola damba ne wanda duniya take son kallo.
'Yan kudu ma na ce a sa musu su don suna son su an sa. Kuma Ni ina kuma ni wallahi ba ruwa na ga dambe.
Su kudawa.
Wanga dambe da za a yi na sada zumunci, gidana za a yi, amma kuma wallahi ba ruwa na da shi. Wanda Allah ya ba sa, Allah ya ba shi. Ni ba ni cin amanar kowa, kuma ni Allah shi ne sakagga ya min ɗaukaka, ya min martaba. Da wuya kaga an haɗa kai da ni an ci amanar wani. Ni ba da wannan. Wanda duk Allah ya ba sa'a, Allah ba ya sa'a.
Misali Ali Zuma, wannan wasa da za a yi shi wannan Ladi, kusan za mu iya cewa 'yan kallo suna buri, suna cin alwashi, kuma 'yan kallo sun ji daɗin wannan shiri da ya kasance tsakaninka da ƙungiyoyi, musamman shi Mamman Bashar Ɗanliti mai gidan damben jihar Kano, har ta kai ga a fafata wannan wasa. Wani sako za ka miƙa duniya?
To ani da ba mu shiri da ɗan liti, ko da ba mu shiri da ɗan liti, ni ban kira ne in zagai, bai kira na a zage ni. Kuma ɗan liti na san gidan shi, ɗan liti ya san gidanmu, ya zo har cikin gidan ubana, ubana na da rai, bai mutu ba, yana nan da rai ne, uwata da ranta, ya zo har cikin ƙauyenmu, gidanmu, ɗakina, ya ba matata kuɗi, ya mata alheri, zai na Birnin Kebbi ya wuce. Duk wanda ya ma hakan ga ko ka haɗa da shi shirme ne. Ai mutum muddin ya nuna kai masoyin shi ne, ya zo har gidanka inda iyalinka, ya yi maka, ya masu alheri ya wuce, ko kare ne kai ba ka haɗa da shi, ko ka haɗa da shi ba ka ci nasara. Duk abin da ya sa dai abin gana kawo dai ƙungiya ta, kowa na kowa dai na son dai shi a ce shi ne wani. To ni game ga harkar dambe, ai ni wane ne, kowa ya sani a Najeriya. Don mai gidan dambe ni ɗaya ni dambe. Duk mai gidan damben da an Najeriya, in dai mai riƙe dambe ne yadda ni riƙe shi a Najeriya, ni ɗai abin da ni riƙe dambe wurin ga shekara 11, daidai da galan ɗaya babu ranar da an kawasa dambe. Ba a yi ranar da rana guda a ce yau ba a yi dambe ba. Shekara 11 wurin ga a ce ba a yi dambe ba, ba a taɓa ranar nan ba a ce ba a yi dambe ba. Dambe na ni bai taɓa tashi ba. Ka ko duk wanda aka zarunci ina cikin Abuja a ce dambe na bai taɓa galanga ko ɗaya rana ba, ai na gode ma Allah.
Ali Zuma, ganin cewa wannan gida ranar Ladi zai ɗinke domin dambe ne wanda ake so a duniya shine ka shirya. Ya za ka gaya wa masu kallo wajen zuwa da wuri da kuma bin tsari wajen shiga?
To ai yan kallo dai yanzu an fara ruwa, sannan akwai sanyi, sannan akwai zahi. Ana iya ranar Lahadi a yi zahi ko a yi ruwa. In Allah ya sa ba a yi ruwa ba ga zahi, ina shawar yan kallo yanzu su zanka zuwa kallon dambe da wuri. Yanzu an fara zahi, sai ku zo da yan kallo ko da ƙarfe 7 ta kai sun zo, 8 zuwa 9 an cika wuri. Yanzu wallahi ƙarfe 10 yan kallo za su fara zuwa, ƙarfe 8, wai ƙarfe 9 yanzu yan kallo za su fara tuwa, zuwa 10 zuwa 11 sun gama zuwa. To cikin 11 ɗin nan zuwa ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2, wai ƙarfe 1 nan ne an gama damben. In suna tuwa da wuri a yi musu dambe har su gaji. Don damben da akwai wanga dambe da mun ka waɗi, akwai dambe wallahi waɗanda na he wanga dambe da mun ka waɗi kyau. Don ɗan damben da a gidan ganau ban ko san kai ne ba.
Tunda su Tofe, Bahagon duka
Kowa na nan. Tofin na nan, su Bahagon ɗan Kanawa na nan, su gashi kai yan dambe ban san iyaka wanda annan gida na ba.
su Bahagon Cisco duka suna su Dogonsa.
Su Bahagon Tisco, Su Dogon Tisco duk suna nan. Shagon Sojin Kyallu yana nan. Su Shansu kanin Shansu yaron Emi ya Shansu yaron Autan Ɗan Bunza yana nan, duk suna nan.
Shi ma Autan Ɗan Bunzan gashi da kansa zai zo.
Autan Ɗan Bunza zai zo, ko kai duk yan arewa kowa zai haɗu. To kowa sun yaka yi dambe, don kasan ranar Lahadi kamar kasuwa ta, in ka buga dambe guda Allah ma jini.
To ka hai don in ka buga dambe guda a nan gidan mai kyau, to Allah ɗaya san abin da za ka samu.
Misali Ali Zuma, gidanka kamar yadda kace ana a zo da wuri, to misali wajen tsarin shiga fa, wajen wasu za ga suna koyi koyi wajen shiga, wani kira zaka ga masu irin?
Babu magana, ai yanzu mun girga mun gyara, baka ga mun bakin gyabba mun abin gaba gyau nawa ne ka gani yanzu na shigowa. Ai yanzu babu matsala, babu, mun gyara yadda za ka biyo layi da tiket ɗinka ka shigo. Kuma ni ina tabbata ma Ali, kaga ya kamata a ce irin yan damben da za su taru a ce wai an sa dambe naira dubu dubu. A yanzu lokaci ne Najeriya, mun gode ma Allah. Sai mu ce mun gode ma Allah.
ba kuɗi hannun Mutane sosai.
Mutane, jama'a, kowa ka ji shi bai da kuɗi, bai da kuɗi. Mu damben nan da ka sani yadda muka yi neman bar shaka nan 500.
A 500 biyar ka bar wannan gate.
Ɗari biyar in ka taso ka taho da 500 ɗinka, amma ka to kuma ka taho ka ce wai ka taho da naira 10 wai a rage ma. A da to ka sai tiket 500 ka wuce.
Haka ne.
Eh.
Misali Ali Zuma, ya za ka ɗan yi nasiha musamman masu son su kawo hayaniya a gidanka?
A to ai da ma masu son su kawo hayaniya su sun san ba su iya, su sun san ba su iya da ikon Allah, ba yi na bayan Allah. Duk yadda ka zo da gidan ga ka zo da ka yi hayaniya, sai Allah tsaye da aniyar ka nan. A kaga wanga sati da ya wuce an soja ne sun so su yi min hayaniya da junansu, kuma ga ban yadda ba. Kaga kuma abu nan take komi ya yi kamar ka ko ji an yi kamar an yi ba yi ba. An yi gidana ko ka to da wani shiri naka, wallahi da ka to bakin ya kare ya tsaya nan, sai dai wallahi an Duk abin da ka tanada wallahi ya ƙare in dai ka shigo wanga gidan.
Akwai abin da ka tanada kenan.
Kuma muna Allah inda ya ruwa muna asiri, mu muna shiri da 'yan sanda. Allah ya taimake mu, muna shiri da 'yan sanda, muna shiri da soja. Tun da ni tashi a rayuwata ma ta duniya, farkon wannan al'amari na Musa ba mai yi da Buba Marwa a Lagos, ina cikin lokaci na dama mai gidana Musa ba mai yi, dama shi kuma abokin Buba Marwa ne, sai ya ɗauke ni ya kai na wurin Buba Marwa, aka ɗauke mu mun ka je Imo ta Ware nan na a sunan a tarihin zarunci na wanda ni je Ware.
To Ali Zuma, misali abu na ƙarshe, wanne nasiha za ka yi musamman ga shugabanni, ko in ce kira ga shugabanni wajen su dinga tallafawa gidajen wasanni, musamman na wasan gargajiya, musamman dambe?
Yanzu kaga Ali, kaga yadda aka tallafa mu ƙwallo, bol ɗin, kaga yadda aka tallafa musu, masu kuɗi ka tallafa musu. Yanzu ƙwallo, inda muna da waɗanda masu kuɗi masu tallafa muna a Najeriya, da wallahi yanzu dambe ya bunƙasa he da ƙwallo. Nan dai Najeriya, ba na ce ma 'yan an ta waje ba, dambe ya he ƙwallo yanzu.
Musamman arewacin Najeriya ɗin nan.
Kai, ba ma arewaci ba, ko ina in an za a yi dambe, ko wani state in za a yi dambe, wallahi wallahi dambe ya ƙwallo kawo kuɗi. Amma mutane ba mun yayi tsaye, na yi ƙoƙari, ni an mutum na ɗaya da ya fara ana dambe, ana nuna damben wane da wane a nan gida na daidai. Ka san ni nan gidan an fara an yi dambe da wane da wane ga BBC, wane ya buge wane, nan gidan an fara. Sai da ni shekara ina yi, wani su ɗan litina ɗoka, sai da ni shekara nan ina sa ga YouTube, su ɗan litina ɗoka. Nan gidana an ka fara duk wani abu da ka sani in dai na dambe ne, nan gidana nan daidai an ka fara yi ne. To kaga dambe muna nan muna ta ƙoƙari, muna son dambe ci gaba. Kuma yanzu duniya kowa ya samu dambe ido, kowa ya samu dambe ido, kowa da Inyamuri da Bayarbe da kowa na kallon dambe. Akwai Yarbawa masu dambe, akwai Inyamuri mai kallon mai dambe, akwai Hausa masu dambe, kowa ya samu dambe ido. Amma mu kowane mai kuɗi sai dai ya zuba jari ne can wani kamfani, abinda sun ka ɗauki, abinda an ka ɗauki dambe, mai dambe mai yin dambe ɗan iska ne. Ba haka ba yanzu, da ne ɗan dambe.
Yanzu su ma 'yan damben sun ɗauki abin sana'a.
Yanzu ɗan dambe sun ɗauki abin sana'a. Kai in kaga gidan wani ɗan dambe kana fara cewa shi ɗan dambe ya adda gidan nan.
Kai kana fara cewa dan dambe da gidan nan, in ka ga gidan na wani dan dambe, eh.
Wato in na fahimce, kuna kira dai ga shugabanni su shigo harkar wasan gargajiya.
Mu muna Kira ga shugabanninmu.
Musamman shugaban kwamishinan wasanni.
Musamman 'yan arewa. Yan arewa da suna san wanga tarihin dambe daga Sardauna ya taso da Shago. Duk inda Sardauna ya tafi duniya sai ya tafi da Shago da ɗan Duna da su Audu kai kaɗai gayya. Duk inda an kai taro sai an yi damben nan sannan a wace. Amma yanzu mu manyan mu su dai daga dai a yi wani kamfani can sai dai a je a ba wani gudunmuwa, ga munan muna tare da su. Kadiba yanzu Ali mika, babu wata sana'a mai kawo ma Nijar kuɗi a duniya sai kokowa.
Kan kokowa, gaskiya ne.
In ba su yi kokuwan nan ba ga shekara sun ta gayyara. To da ka san ana kokowa Nijar ana kallonta haka, wallahi babu wani abu wanda za a yi a Najeriya wanda zai ɗaukaku a Najeriya wallahi aka dambe. Amma mutanenmu sun yi shu, ga su da kuɗi kuma suna son kallon damben ga su da kuɗi.
Ci gaba.
Kadiba Ali, mun ni na yi ƙoƙari bakin ƙoƙari irin nau yadda nika ƙoƙari, duk wanda aka ƙoƙari na yi yadda dambe zai tafi, yadda dambe zai tafi ma har Turai. Kuma minista, shugabobinmu su minista sun yi muna albushir dambe zai tafi Turai, zai tafi kuma Afirka, ko ina za a rinka yi ne. To haka ni da an kai wurin nan an wari ne, to ni guri na cika, guri na cika, don baka san iyaka wanda zai samu ba. Kuma albarkaci na da ni ta ƙoƙarin nan, ni ta ƙoƙarin nan har na ga al'amarin ya zama haka, albarkacin mu. Duk wani asamin na dambe in ba ga na kawo shi ba, Dan Liti ya kawo shi. Duk wani asamin na dambe in ba ga na kawo shi ba, wallahi Dan Liti ya kawo shi. Mu ɗaya ne an waɗanda dama mu ne yan wasa, shi ɗan kokowa, ni ɗan dambe. To duk wani abu da ka ga asamin na gidan wasa, za ka ji an ce Abuja Kano, Abuja Kano, sai dai kai kokoyon mu. To don haka nake kiran manya, sun san damben ga na da unhwani, kuma sun san damben ga yanzu yana ja kuɗi. Ku diba kokowa ta ga shekara za a yi ta, to wanda muka son a yi kokowan nan haka muka son shugabobinmu da mai girma shugaban ƙasa namu Muhammadu Buhari ya sa muna hannu, shi ma dambe ya zan irin yadda aka yi ne Nijar shekara-shekara. To mu ma a mai da a yi muna damben nan namu na shekara, wanda duk inda Afirka yake sai kowa ya zo wurin wannan damben. Kaga in sun kai muna haka nan
Sun samu ne kamar yadda aka gina stadium a Niger, Najeriya ma a gina stadium amma ta dambe.
Ta dambe.
A ce 'yan dambe suna da ɗakunan su na kwana da sauransu.
kwana kwana da Komi da komi, ana training Inda za a ɗaukaka wasa, ana training ɗinsu.
Yadda za a ɗaukaka wasan nan.
Kuma za mu iya haɗu da Kamaru, za mu iya haɗu da Nijar, za mu iya haɗu da Ghana, za mu iya haɗu da Cote d'Ivoire.
Ya zama damben ya zama kamar ƙasa da ƙasa.
Ya zan dambe Ya zama ƙasa da ƙasa. Ni da Zambiya kai wurin nan, to ni guri na cika. Na matsu ne dambe bai kai nan ba, na matsu ne kuma da ikon Allah, da yadda Allah ba a mai da shekara 3 ko 2, wallahi dambe bai ta yaka nan ba da yadda Allah, tunda duk duniya kuwa na kallon damben ga. To kaji abin da muka so mu manyan mu sai a ɗauke mu. Yanzu ɗan dambe sun gane shaye-shayen gaba da ake, yan dambe sun rage shaye-shaye, muna ta musu da yanzu duk suna gani yan dambe ma duk wanda ka shaye-shaye bai da gidan ƙwarai, amma duk wanda ka ga yana dambe ƙwarai na an san kuɗi ga ɗan kallo na ƙwarai. Ka zo ka ga gida ne na Allah yau, in ka ga gidan Bagon 'yan sanda sai hankalin ka tashi.
Ko gidan Ebola.
Ko gidan Ebola sai hankalin ka tashi.
Idan ka je ka ga dukiyar da kuma Ali Kanin Bello ya tara ƙauye, ita ma tana da yawa.
To amma sai ka zo Amma sai ka zo, sai ku zo kuna shashanci, kana shaye-shaye, kana shan wani abin ga.
Mai Takwasara.
To yanzu yan dambe sun gane, sun bar shaye-shaye.
Mun fara fahimtar da su, sun gane, sun gane, sun rage shaye-shaye. Yanzu kowane ɗan dambe da ka san kakai rubuta biro ka sa chat ka lunke wasu miliyoyin kuɗi su to da gare ka, ka yi boko. Haka ɗan dambe ka sun ya buge mutum, ya yi suna, ya yi gida. Yanzu an bar shaye-shaye, an rage. Duk ɗan dambe da ka ga yana shaye-shaye ɗan iska na. Mu abin da mun ka aji shi ɗan iska. Muna nan muna musu magana. Duk yanzu yan damben ga wallahi duk kaga duk waɗanga yan damben gaba ɗaya yanzu waɗanga da za su tona, wallahi ba mai shaye-shaye. Ebola bai shaye-shaye, Dan Ali ko goro bai ci. Irin wanga gashi Alƙanin Bello da haka ka taɓa ganin ko goro Alƙanin Bello ya ci?
Ko goro bai ci.
Ko goro yana ci. Mai Takwasara bai shaye-shaye. Ka gane? To yan dambe ga sunan su ɗan yaron nan Kulora bai shaye-shaye, su ɗan Manuna duk ba su shaye-shaye. Yanzu yan duk ga sunan ɗan damben gada za su Audun Tunga ko goro ba ya ci, ɗan Zayyanu ba hagon Zayyanu ko goro ba ci. Yan dambe yanzu ga sunan da dama, duk yawancin su ba su shaye-shaye. Sun gane yanzu shaye-shaye shirme ne. Don haka ina yi musu kira, in dai kana son ka zan abin ƙwarai, kana son ka zan abin ƙwarai, duniya ta yi da kai, to ka yi shaye-shaye. Wallahi Ali, inda na shaye-shaye da ban zama haka ba. Da yanzu an manta ma da ni. Wallahi ko goro ban taɓa ci ba. Goro ga ni ban taɓa ci goro ba. Ko ka taɓa gani na da cin goro? Ban taɓa cin goro ba wallahi. Ban cin goro, ban shan sigari, ban duk abin da ka san ana yi wallahi ban yi ne. Amma kai ka ta haɗe ka ga jikina nan ɗan goro ba lahiya lau. Wallahi ga jikina nan katakar lahiya lau. Wallahi duk ɗan damben da ka dambe ni ganin ka kamar ba su iya ba wallahi. Wallahi ko da ƙarfi wallahi ina murguje ɗan dambe. Ai in ba na kai tero ba ni kai yanzu ma ɗan damben da a gidana yanzu ya kusan 100 nan gidana, nan gidan nan. Amma haka nika raba musu kuɗi, kowa in ba shi kuɗi ba kai suka ce min wani abu wallahi. To dambe za guda min tunda na rige kai ne kuma baka yi ni ƙarfi ba. Amma ni ina kira kamar yadda su Ebola na jajirce, su Alƙanin Bello, ka dibi garkuwancin da shi ma ko goro bai ci. Inda kana shaye-shaye, muddin kana shaye-shaye, muddin kana shaye-shaye, an gama da kai, an gama da kai. Inda ka ce kai shaye-shaye. Amma ga yanzu yan damben mutum muna faɗa, muna faɗa, har yanzu da kansu ka ji. Kuma yanzu kai ka san wani abu Ali, na riƙe da Allah, abin da ya ban mamaki, ka dibi su Tofet, su Bahagon ɗan Kanawa, ka dibi yan dambe yanzu in an tada sallah, kamar duk rabin yan dambe gaba ɗaya suna a masallatai gaba ɗaya. Yanzu yan dambe kowa addini ya kai, kowa ai dambe nan kai abin ya burge ni, ya ban sha'awa, na ji daɗi. Yan dambe sun rage shaye-shaye, hankali na ya kwanta, kuma ga su suna addini, suna sallah. To ni nan ni ji daɗi, hankali na ya kwanta. Kuma da ikon Allah, bakin raina, in dai ina da rayuwa, Allah bai kashe ni ba, ina da rai, da ikon Allah sai dambe ta yi waje, sai an ɗora dambe kan mu da Ghana, mu da Ivory Coast, mu da Cameroon, mu da Libya, mu da ko ina sai mu haɗu.
Cameroon.
Kowace ƙasa kuma in ɗan dambenta ya girma, ba kana ganin kattan yan kokon na Nijar ba, in ɗan na Senegal ba, in dai ina da rai, in dai ni zan zaɓi ɗan dambe, in dai ɗan dambe ya girman rini, ya girman rini, wallahi in mun ka tafi, wallahi wallahi ƙarya ne, duk girma ne. Wallahi kana ganin ɗan Najeriya lankwashe shi, yanzu kana ganin ya faɗi bit. Wallahi Ali, na rinci da Allah, girman banza ne. Duk in ma an haɗa a Najeriya, an ka haɗa, in dai ɗan dambe ne, duk girman mutum, kar ka damu, kar ka damu da girma ne. Yanzu kana gani nake, wallahi mu dambe mun iya shi, mun gade shi, mu an ka yawa ciki ne. Mu Sardauna ya ce mu riƙa kan mu riƙa komi, mu riƙa dambe. Wallahi wallahi in ka iya dambe, wallahi Ali, ko icce ga mutum, sai dai in kana da bindiga. Wallahi sai dai kana da bindiga. Bindiga ɗaya ka maganin ɗan dambe, ita da ɗaya za ka halbe shi kan ya iso gunka. Amma in dai ka bari ɗan dambe ya iso gunka, ƙarya kai. Wallahi yanzu ana ganin ka ke. Ta haka alhamdulillahi, Mun gode mu Allah, kuma muna roƙo ga manyanmu don Allah don Annabi su yi ƙoƙari su samu na hannu game ga lamarin dambe ya tahi. Muna da manya ko ta ina, muna da manya, muna da shugabobi. Don Allah da Annabi su taimaka muna damben ga ya tahi yadda kowa ka walawa ƙasar shi, ɗan kokowa ka wala ƙasar su, mu ma mu wala ƙasar mu a ga dambe da Sardauna gadon mu.